Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya idda nufi. Lafiya na ga kin zauna kin yi shiru?
Ba dole na yi shiru ba jakadiya, tunda kina cikin gidan nan ake so a lalata mana tsarin gidan nan.
Ranki ya daɗe, me kuma na yi? Aka ce na yi ranki ya daɗe.
Ni da Fulani ɗan bare ne, akan maganar girki ne. Ta zo tana caccanza mana al'ada don na iyaye da kakanni.
Wai ita 'yar gidan sarauta ba ranki ya daɗe, na ga ke ma fa duk san makan take so ta yi mana iya yi a gidan nan. Saboda dai kan na faɗa ranki ya daɗe a ce na yi laifi shi yasa na yi shiru ranki ya daɗe. Kin san mu yanzu sai a ce mun yi.
Wani irin abu ne kenan jakadiya? Amana kenan?
Tuba miki ranki ya daɗe.
Ai a cikin gidan nan duk abin da ke gani zai sauka ya kuce. Ke ya kamata a ce kin yi magana kin sanar. Bai kamata a ce kin yi shiru ba.
Tuba nake ranki ya daɗe. Ni ranki ya daɗe yanzu Fulanin ɗan bara in kaga ta yi abu ka faɗa yanzu sai ta yi gaba da kai. Kin san gaskiya fa ita ɗaci ne da ita ranki ya daɗe.
To me in ta yi gaban da ke? Ba gaskiya kika faɗa ba? Akan gaskiyan ki kike ai. Kin fi so a yi ta mana hauka a cikin gidan nan?
Haba ranki ya daɗe. Ai ba a gidan nan ba dai. Wannan al'amari sai dai a wani gurin gida kamar wannan. Allah ya rufe asirin ranki ya daɗe.
Kuma yanzu jakadiya ba damar in tsara abu a cikin gidan nan sai a yi tafiyar yaji da maganan da na faɗa. An ɓata komai a cikin gidan nan kenan.
Ranki ya daɗe. Ita ce fa idan kika ce wai sai ta ce ita lallai nata ne daidai. Ranki ya daɗe so take ta koya miki zaman gidan mijin ma baki iya ba, a nan fa ta zo ta same ki ranki ya daɗe. Ai mu idan muka faɗa ranki ya daɗe ka a ce mun yi laifi sa ce mu kawo wa'annan mu zuba ranki ya daɗe. Ai ran nan da kika tara mu kika yi mana ja mana kunne kika yi mana magana, ita ma sai na ga ta tara wata zugar, ita ma a lalle irin abin da kika yi sai ta yi, ko me ta ce musu ko me ta ce musu uhum. Ran nan ma dai na ga wani abu amma ka ɗebo na can ka kana kin ga ai ba daɗi shi yasa na ja bakina na kulle ranki ya daɗe. Amma in kina son ki ji.
Me kika gani jakadiya?
In gaya miki wani abu ne Suwaiba take ta murƙusaso da shi a cikin riga. Muna fama da 'yar wurin nan tata ta hana mu mu wuce. Suwaiba ashe abu ta ƙunso. Ashe ranki ya daɗe kin san me na gani? Rubutu na gani. Kuma duk yadda aka ita ta kai wa tunda wurin ta muke so mu shiga. Yaran nan har suka bangaje ni. Baki dai san an yi abun ba.
Wato ko shi yasa take yi wa mai martaba girki daban. Saboda a je a zuzzuba mai zuba-zuba a ciki ko? Shi yasa in na ce laifinta ne sai ya ce ba laifinta ba ne ba.
Ranki ya daɗe an bashi ya sha, an bashi ya ci ba shi ba dole ba. Ranki ya daɗe mi a hankali kin san ba a rasa 'yan laɓa a gidan nan. Ni dai ka a ce ni na faɗa ranki ya daɗe tunda dai na san ba ma haka da ke ranki ya daɗe. To shi ne dai abin nan nake gudun abin nan dai ranki ya daɗe kin dai abin nan.
Ni tsakanina da ke jakadiya amana ɗaya ce. Tare da ke muke rufewa mu binne. Me kika fahimta Fulani ɗin bar take so ta yi?
Ranki ya daɗe me kwa take so? So take komai na gidan ta tattare ya zama nata, ta zama ma ita ce babbar ranki ya daɗe. Abin da take so ta yi kenan kuma na san hakan ba zai yiwu ba ranki ya daɗe.
To ƙarya take jakadiya. Kin san dai ko wace ce ni.
Haka ne ranki ya daɗe.
Bata isa ba, kuma mu a gidan nan ba za a yi mana haka ba.
Ita ma tana cewa su ma za su haifa tun daga kan madubi. Take cewa ai su ma za su haifa ranki ya daɗe. Abin da take taƙama da shi ita ma in ta haifo to ni na ma fara ganin duk ta wani sauya. Anya ba ciki ne da ita ba ranki ya daɗe.
Me kika ce?
Ranka ya shi yasa na ce ma da yamma zan dawo.
Da Allah ka saurara min. Abin da nake so ka gane abu guda ɗaya ne.
Eh.
Ka daina zuwa muna tare da iyalina. Ka dinga mun cushe, ka dinga mun kutse a cikin zance.
Ba cushe ba ne ranka ya kai fa ka ce duk wanda baya son ka tsakani da Allah, Allah ya raba ka da shi. Addu'an nan fa kake yi.
Na daɗe ina yi.
A?
To ba ta suna ne ita?
Sai da ta ga ba abu ne zai zo ba sannan za ta fara ma hauragiyar nan, da ba zaman lafiya kuke ba.
Mata da miji.
Sai Allah.
Mata da miji dan maje.
Sai Allah.
To a daina mun karambani a ciki.
To tsaya in gaya ma abin da baka shina ba.
To.
Ranka ya duk mutumin da yake zaune da kai tsakani da Allah.
Eh. Eh.
To kana da wani abu ne.
Kaga, aje mu magana iyalina. Dala ka daina mun kutse a cikin wannan ɓangaren.
In dai za ta taɓa mutuncinka sai na taɓa, sai na mata rayin mutunci.
Me?
A?
Wai ka dole ne sai ka shiga mu cikin lamarin matana ne? Me haɗa ka da matata ne waɗan maje?
Na tsare
Ba na buƙata, ba na so ka daina shiga mu hurumin iyalina. Mi magana da kai ta sarauta da abin da sarauta take ciki.
To Allah ba mu alheri, Allah ba mu
na
Kamar
alheri,
tsare da Allah zo
yaya?
Allah ba mu alheri.
mun je ka gaishe shi.
To ka dangina ne? Dole ka shiga mun sabgata?
Ka gaishe shi mun
Gori?
Me haka?
je.
Ya ba zan gaya ma ba.
Salamu alaikum na mai gurma.
Iyalina iyalina ne, kai kai ne. Duk hurumin da ba nan ba shikenan babu ruwanka.
Na ce salamu alaikum da Allah.
Ga wata iyalin taka nan ta zo, ga wata
Ga iyalin naka nan.
Ya ki dinga marke kuma tafi a saman ƙwaƙwalwa, me haka
iyalin naka,
To kamar ya
dalla?
ga iyalin taka nan ta zo.
kun rikice. Wallahi wannan mahaukata.
Menene? Haba.
Zo da Allah na tsara ku gaisa.
Allah ya taimake, barka da hantsi.
Ka zo ka ansa man mamani zan ansa?
Yo da Allah ku gaisa matso.
Waye, wa kake gaisarwa? Wanda ka sana ko ni ban san shi ba.
Matso da Allah. Da Allah wannan ɗana ne.
Sai ka sa yara sun raina mu? Sai talaka sun raina mu?
Baka gane shi ba.
To ka au dan naku ne da Ciroma, to ɗanka ne,
Eh, wannan ne Aminu lahi da Allah matso.
A ni ba ɗana ba ne ba wallahi.
ɗanka ne. Eh?
Wallahi ban san shi ba.
A?
Wallahi ban san shi ba.
Ba iyalinka bace wannan?
Ƙwarai iyalinsa ce da Allah.
Ina gaya maka daina samun irin wannan abubuwan a daidai wannan gabar.
Da Allah dakata ni dai.
Ya ana neman samun mulki kana jono min wani zancen banza sannan mutanen sai amfani da shi a mun shari'a cuce ni.
Yo zancen banza tun yaushe ka yi shi, tun yaushe ka yi zancen
Dan me?
Dillaliya, ashe
Aba.
banza.
yana ware ki, kin gani ko? Na gaya miki, na gaya miki.
Tsaya da Allah ku dakata, ni ban na son ɓarin mahaukaciya. Ina wannan.
Allah ki daina zuba min da mutunci a gaban yara. Ba na son irin wannan.
Da Allah wannan mai gurmi ya zo. Yanzu ne ke taɓa da shi.
Waye mai gurmi?
Mai gurmi na yi.
To me ruwa na da shi? Dan me za ki kawo min wani mai gurmi ina zaune?
Ban gane ba.
Eh shine ai.
To ai zuwa ya ce ya yi mubaya'a. Sai na ce bari in kashi wallahi a masarautar nan.
Eh to kuma tunda baya a
Na tsara zo da Allah.
Kai,
Kira mai gurmin nan.
ce dan maje.
a Dillaliya ba na tsahara ba.
Eh.
Da Allah.
Yaron Ciroma, yaron Ciroma zo.
Zan ci mutuncinka wallahi dan maje.
Eh ƙwarai haka ne.
Eh?
Ya kake raka ba mun dan da ba na ba?
Ya shi ne.
Wallahi naka ne.
Kai na rantse da Allah ko ka mutu baka gado na.
Ah, njuwa,
Yo da.
Allah ba za a
ni na sani Dillaliya ta sani yana da gadon ka.
Ƙwarai haka ne. Ina zuwa bari.
Waɗan maje wai in saki gwaggon baban ka aure ta ne ko yaya me kake nufi ne wai?
A'a, matarka ce ga ta biyu.
To wannan yaron ba na ba ne ba ko ya mutu baya cikin gado na wallahi azim.
Naka ne, a shigo da
Dan ku
Marka
mai gurmi.
dakata.
menene?
Da Allah mai gurmi gashi nan yayi mubaya'a.
To
Mai gurmi matso.
yana ina ne?
Da Allah gashi nan.
Mai gurmi in ka tashi tsaya, in ka tashi aiki ga na tsahare shi ma yana daga cikin 'ya'ya ga mai girma Ciroma.
A ka tsaya mana, tsaya mana, a ya haka. A ana son irin wannan.
To,
Eh, eh.
Malam tsaya, ya sunanka?
Rabi'u Mai Gurmi nake.
Ƙwarai daga wannan.
Daga ina kake?
Ni daga jihar Jigawa nake.
Jigawa.
Jigawa?
Eh,
Ya zo birnin Dala haka ne.
To ka yi mu baya?
Kuma ya yi mubaya'a.
na yi muba'a.
To ɗan maje.
Shi za a yi mana shagali ranar abu.
A ɗebo sulallar, ɗebo
To,
Eh, a ebo da Allah.
sulallar.
a sa da na tsahare,
Lala, kar ka samun wani na tsahare da wani auren marka a cikin abubuwa na magana me aba yanzu a ɗaura aure kar a tsaya mana.
Yawwa. Dakata. Da a tsaya, Allah tsaya tsaya. Kai ɗan ba da silalla ka ɗan rage da Allah dakata.
To banda magana aure, mai gurmi banda magana aure.
Kai ɗaya, ina bari mu yi magana da mai gurmi. Wallahi sai an yi.
Kar ka samun na tsahar ba ɗana ba ne ban san shi.
Billahi al'azimu sai an yi, yo ba ni na kashi ba.
Wai mai ba da umarnin san kore shi ce ba zai mun ba dole ne? Eh?
To,
Dan ma zai na sulallan ne.
eh, ga su kuma abin.
tsaya tsaya.
Malam mana yana yi ana liƙa mara ai ko ba haka ba ne ba. Eh, zai fara ko?
Miji ga dillaliya.
Yawwa ciro, ciro man dala.
Eh,
Dan ma da hakimi ne kai ba da san kira ba, ba na san irin wannan. A
Ni na rinƙa faɗe ciro man dala a daɗe ana yi sai gaskiya.
eh
Haka yake.
Halilu Ciro Mandala, Halilu Ciro Mandala,
Wannan haka yake angon marka.
marka ki dana daga murya.
angon marka mu gaishe ka Ali.
Wannan haka yake amanar dillaliya.
Halilu Ciro Mandala, Baba Halilu Ciro Mandala.
Kai mai gurmi angon dillaliya.
Kar ka ce an gwandalaliya ba na so. Wannan waƙa ce ta mutunci za ka yi mun ya haka.
Sai mu gaida Ciro Mandala, gaishe ka Ciro Mandala.
Allah ya ma albarka mai gurmi. Sarkin gobe ni ne.
Sarkin kuma gobe, ɗan sarki jikan sarki.
Eh. Dan ma da ka zo kai magana mana kai liƙi mana a.
Dakata baban Aminin lahi. Baban Aminin lahi.
Dan ma da ka matso mana a.
Amanar ɗan maje ne, amanar ɗan maje ne,
Eh.
ina godiya.
gaishe ka Ciro Mandala.
Baban Aminin lahi.
Baba Amina Lahi yana nan, gaishe ka Ciro Mandala.
Kai.
Halilu Ciro Mandala, na Aisha gai, Baba
Da Aishatu, da Aishatu. A'a baban Aishatu ne mai gurmi ka saki layi.
To ai ba haka ba ne ba ne ma.
Aisha na gode.
Wannan ce kai mai gado mai gado mai gado ce.
Mai gado tana nan.
Yawwa.
Baban Abashe.
Baban Abashe.
Angon Fulani zinariya.
Angon Fulani zinariya.
Baban na tsahare.
Baban na tsahare.
Zan ci mutuncin ka mai gurmi, ka ƙara kiran sunan ba na buƙata, ba ɗana ba ne, na ruwana da shi. Gogon baba, gogon baba, matata ce.
Gogon baba. Mijin gogon baba.
Alama albarka.
Ka mijin gogon baba.
Madalla da kulawa.
Gogon baba ta kace.
Hakika.
Sheka tiro mandala.
Wai zuwa kika a cikin mutunci marka ne ke faɗi sunayen da ba daidai ba.
Mijin dilaliya Gaishe ka.
A ina? Na yi sake ta saki uku. Ba na yi.
Wala ƙarya ne.
Wala na sake ki. Wala Na sake ki wallahi.
Dakata, mai gurmi dakata. Wallahi tsine mai albarka.
To dan me za a dinga waƙa kina ji mutane yanzu gari yana ɗauka ana jin wannan zancen haka ake yi? Me ingo kai karɓi nan mai gurmi. Eh, wa a dinga sallama ka tun da wuri mai gurmi na me. A haka ake yi? Kai kuma kana ji tana kawo min sunayen yaran da ba na ba ne ba. Dan me za a yi min irin wannan? Wallahi ban da yau Juma'a ba za ka da mun gurmin nan ba saboda nishaɗi marka. Dama cin mutunci ka zo ki mun?
Da kai dan bori kaga ana kiɗa ranar Juma'a, Allah ya sauke.
Me?
Ina iyayen da suke buƙatar 'ya'yansu su samu ingantaccen ilimi?
Ina kuma masu son neman ƙaro ilimi a matakin masters da PhD.
Apri Uplift Limited.
Waɗanda suka buɗe ofisoshinsu daban-daban kama da na Sky Memorial Complex hawa na biyu lamba 106 daura da bankin Unity a titin zuwa gidan Zoo.
Apri Uplift Limited.
Sun ƙware wajen samar wa ɗalibai wuraren karatu a ƙasashe daban-daban a faɗin duniya.
Batun daka yajin aiki a gurin ku huta roro.
Apri Uplift Limited.
Na jigilar nema wa ɗalibai gurbi baje kadawo.
Apri Uplift Limited.
Ba da haka na kai kawon sama a ɗalibai gurbin karatu a nagartattun jami'o'i masu sauƙi musamman a ƙasashen China, Germany da kuma Rasha.
Apri Uplift Limited.
Ga masu shaidar takardar WAEC, NECO da NABTEB masu kiredit 5 haɗi da lissafi da Turanci, kada su karaya, akwai nasu guraben.
Email
info@afriuplift.com. Don kira ko saƙo da magana kai tsaye ta WhatsApp sai ka tuntuɓi 07036546070, 08137276418, 09133194444.
Juyin duniya. Juyin duniya.
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Ku ci a rufe kato a ba mu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Talo, tana talo.
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka.
Allah ya taimake ka.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi.
Kace na ce da hayaniya.
Tarman ya ce mu 'yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matarka ce.
Eh?
Eh.
Kin ga jakadiya, na rantse da Allah zan dura miki a shari'a.
Juyin duniya. Juyin duniya.
Zo ka ji, zo ki ji, zunzurutun sarauta.
Idan magana ta zo ka ce masha Allah.
Sarki ne, jikan sarki ne.
Juyin duniya. Juyin duniya.
Kayi rawar daga tsalle kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna. Ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, kaji abin da nake nema.
Yanzu abin da za kun ga da mu da ku duk ɗaya ne, muna tafiya ne ɗaya.
Yanzu ba?
Kun zaya mana kuro muna kawo bayani, babu fada yanzu. Tsakaninmu da mu da ku duk ɗaya ne. Yanzu abin da ina fata ku gane, mun yi magana tun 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 bayan jiya. Littafi kun sani muna so a kawo shi, da mu da ku duk za mu samu abin da muna nema. Amma yanzu idan an yi haka babu daɗi, Za mu zama mun yi kuka da ido, mu kuma ba za mu kuka ba. Yanzu dai abin da za a yi, ku yi ya kokori naku a sanya za a kawo littafi shine.
Magana na gaskiya in gaya miki, ɗaki bare shigu ba, littafi ba zai doku ba. Saboda an kama mu da mu shiga, an hana kowa ya kara shiga ciki, kuma aljanu da yake nan ya fi ƙarfin duniya fa.
Eh?
Eh.
Aljani ta fi ƙarfin duniya?
Eh.
To, na ji, kunne ya ji, kunne ya ji.
Kawai yanzu a nemi mafita, amma littafi ba zai doku ba.
Amma dai labari bai je kunne wasu za ku je ku je ko littafi ne ko?
Ba wanda mu gayawa, ba wanda
To, wannan shine abu mai kyau. Wannan Dugumu, abu ya yi kwari wannan sosai. Shi kenan, ba matsala. Ina gani ba damuwa. Kuna iya jewa. Kuna iya jewa, ku je, ku je.
To.
Amma abu guda ɗaya, ku riƙe amananku, ku sa shi cikin kasa, kuni ji ko? Ku je.
Rantal.
Dugumu.
Abu ya je sama, ya je ƙasa, kuma yanzu ya dawo.
Abu akwai matsala ba.
In ba da ko littafi.
Ya muna gani samu ya zo.
Matsala sosai.
Muna gani samu ya zo, mu za mu shige cikin kasa.
Shine.
Wannan abu akwai aiki.
Yanzu kana gani ba za mu tafi bayan gari mu je mu samu boka ba?
Ai wannan abu haka na za Za mu je gun boka.
shi. Ai mana aiki mai kyau. Ka san
boka zai ba mu aiki sosai.
Ka san aiki da ya mana wancan lokaci, aiki ya yi kyau sosai.
Sosai da sosai.
Wannan ma
amma magana wani shi yana fada kora. Na je na akwai aljani fa wanda zai gama da duniya, amma ni ban yarda ba.
Tana aljani, kai ma kana zama aljani.
Na gode, na gode.
Ni ci na koshi sai in haka.
Kwarai, Kwarai, sosai, sosai.
sai zama aljani. Mene
to yanzu abun da na yi, za mu je ga Boka Dangum. Boka Dangum. Dangum ya buga.
Aiki akwai kyau.
Akwai aiki. Za mu samu Boka Dangum, mu mishi bayani abun da muna so. Littafi ne muna so a rufe idanu Sarki Toro, Gimbiya Toro, Juma.
A kulle ido.
Faratu, babu su, abun da muna kulle idansu, mu je mu dako.
Za mu je da kanmu.
Ni ma zan zama.
Zan shiga gaba kana baya. In dako littafi.
Ba matsala.
Zan kai shi gida.
In ka dako, sai na karba.
Na dako zan kai shi gida sai ka gani a gida.
A'a, Ina karba, ni ne ina ajewa.
na dako.
Tunda ni sarki yana bani abubuwa nashi ina ajewa, akwai su da yawa. Zan fito maka da su sosai. Akwai ruwan kwakwa ma.
Bai kamata a ce ka ajiye shi ba gidanka.
To, ba magana, yanzu abun da za mu yi, za mu shirya, za mu je gun boka. Boka za mu ba shi komai da komai, zai yi aiki. Yadda za a samu Sarki Tetebi, Toro, Gimbiya, bim, Faratu, dum, Juma, bum, duk babu.
Sai dai mu akwai matsala guda.
Eh?
Akwai kuɗi da za a ba shi boka.
Boka?
Eh, kuɗi.
Babu matsala, wannan za mu san yadda za a samo shi. Ko cikin abin da sarki na boyewa can, na zuwa na kwaso shi.
A duk
za mu je da shi. Boka na so. In ya ce za a yanka kan aljani, muna da shi za mu ba shi ne.
A yanka shi.
Aiki ne sosai. In mun rasa wannan masarauta wahala za mu na shiga.
Ka duba fa, baba da ya haifi Dugumu. Ya haka ya yi sufa, ya sufa, Ya beci, har yanzu kuma Ba.
ya tafi. bai tashi ba.
Ana so
ni ma zan yi bacci ya ga ba zan yi bacci ba na ba bacci. Ba bacci.
Na yi bacci ma zan
Masarautar zai zo hannu.
A'a, masha Allahu. Ta Magarya, yau ke nake gani kuma da asubarin fari a cikin gidan namu. Allahu akbar.
Ni ce nan jakadiya.
To ya yara, ya hidimar rayuwa?
Lafiya lau.
Ta Magarya, na ga kin yi ƙiba. Abinki sai ka ce mai cin naman ɗawisu.
A ƙiba kuma kika ga na yi?
Eh.
Ikon Allah.
Ga kwalliya jirau a idonki tubarkalla. To ai.
Jakadiya kenan.
Wallahi kuwa. To ya gidan?
Lafiya lau.
Ya biyayya aure? Kin san lamarin aure ta Magarya sai haƙuri.
To ya za a yi tun da abin da aka ce ibada ne, An yi haƙuri.
wallahi babu abin. Wallahi ka ba abin da za ka ce. Sai ka ɗaga hannayenka biyu kana gode wa Rabbana.
To Allah ya ba mu ikon gode masa koyaushe.
Amin. Ga abu har zan ji in bi can. Na ce bari in biyo.
Ashe rabon in ganki ne ta Magarya.
Rabon za mu haɗu, dama mun daɗe ba mu gaisa ba, jakadiya.
Kuma abu tubakkalla gwadan nan ya yi miki kyau ta Magarya, ba wai karki ce abu ba. Tun na ga To ai a wani wasa in kaga mutum ya yi adansa ya yi kyau, ai ka faɗa.
Jakadiya, ba a rabo da abun wasa ke dai.
Wannan amma na gadon ku ne ko ta Magarya? Ba wai tambaya ne ba, abin ne ya yi kyau tubakkalla.
Wani kin ga na ma manta ma ko na menene, ni dai kawai gashi na ɗauka na saka.
To wai Allah ma ko wanzan ne ya ɗinka miki.
Ina ji shi ya siya.
Tunda dai duk auren da aka yi shi mutum yana son mutum, ai ya tai mai hidima.
Na soyayya ne.
Yi.
Kin san akwai soyayya mai danƙo tsakanina da wanzan.
Wallahi ni zan faɗa ku je dandali ai waƙan nanaye ai ai ye cakalu baye a dandali. Ya to ina wanzan ɗin?
Yana nan ƙalau.
Allah sarki, duk ƙalau.
Kowa ƙalau, jakadiya.
Layi kuwa sai na ce duk ana lafiya.
Ƙalau ƙalau. Kowa lafiya.
Allahu akbar. To wannan bari in baki, ni ma nan wai abu ne yarinyar ɗan gidan ɗan Mori ta yi wasa da mulugari wannan ba bulugari ba. Kun san ku sai an ce muku abin da ake amfani wajen abin miya.
Burga miya.
Eh, to da aka yi miyar zogale yarinyar tsautsayi ya sa, kin san zogale akwai tsinkaye. Yarinyar nan sai guda ɗaya ya maƙale mata a bakin haƙori.
Ikon Allah.
Shi ne zan je duba ta, ana fama abu ana ta sa mata mamaɗi a gurin.
To. To.
Wallahi.
To Allah ya sawwaƙe.
Rin ƙarasa za a.
A yi mata sannu.
Na ce gun Fulani mazuga kuma za a
Kai jakadiya. Kai jakadiya. Kin ce wannan, ni dai ban ce komai ba. Kin kuma cewa wannan ban, ni fa ziyara ce ta kani gidan nan, kin gani nan. Har gurin Fulanin Suran ma zan ƙara samu gaisa.
To, A'a.
Zuwa ne in gaishe su.
Yau daga na tambaye ki yan nan shine zaki hau mun ka
To kuma dai jakadiya, ni dai ai ban ce miki komai ba, kuma ke dai ba kya rabo da maganganu da gutsiri tsoma ke cewa ko me.
La ilaha illallah. Kin ji ya. Muna nan aka yi auren ki ba ni zaki ciwa mutunci. Daga nai miki mato yau ban Allah ya baki haƙuri.
Kin ga jakadiya, kama hanya ni ma in kama hanya.
To sai kin ce in kama.
Dan Allah je ki, ni ma in tafiya ta. Ni ba na son maganganu wallahi. Haba.
Wallahi. La ilaha illallah. Yarinyar na yau ni za ta tona wa asiri. Kaga tana tafiya. Ita ba ganyen zogalen da zan je dubiya ba. Ita ba darbejiya ba. Kaga ja'ira. Ito da na ce gun Fulani zaki. Ito ina ruwana da damuwarki. Mana ce ila kin ga ya to nan siriri. Harin ƙarasa ni ma tsautsayi da ban tambaye ta ba na zubar da mutunci na. Na zo ne yara suna raina ka.
Dala ikon Allah, dala ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudi ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,